Mata da kake ganin su, wallahi malam, yadda daɗi baya zaunar da su, haka wahala ba ta korar su.
A nan garin akwai wata mata da zan ce ina santa ta tsaya tana min wani feleke, tana min yawo da hankali?
Karalla ware da Allah, ana magana da
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Tunda ma abin naku rashin mutunci ne, wallahi zan ɗauki matakin da ya dace. Na ce zan ɗauki matakin da ya dace tunda abin rashin mutunci ne.
Wa?
Ke? Ya aka kika jika ta ruwan wanke haka?
A'a, to me?
Ke, saboda baki da mutunci momin ke gaya wa haka?
Na menene kuma?
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Karimatu. Kin gama shigar da bayanan ku?
Su nake kan shigarwa wallahi.
Alright. Morning, sir.
Morning. Ya ake ciki?
A sa muna kan haɗa rahoton.
Wani rahoto?
Sadama wannan
Ya kuke jan kafa wannan bincike mai kefas? Muna cikin matsala fa.
Dama wasu bayanai ne muke jira.
Wani irin bayanai, Karimatu? Kwanaki nawa da faruwar wannan abu? Babu wani kwakwaran bayani. Ya muke sakaci da aikinmu? Ina samun matsi daga headquarters. Ta yaya za a yi ƙoƙarin kai hari a police station? Wannan babbar gazawa ce a gurinmu. Don haka ba na buƙatar wani ɓata lokaci. Before closing hours, ina son sami report da zan yi presenting a gaba.
Okay, sir.
Labaran duniya, mai karantawa a Bashi Yakubu. A safiyar yau ɗin nan ne wani daga cikin mutanen da suka jikkata a harin da aka kai karamar police station ta Daɗin Kowa ya riga mu gidan gaskiya, wanda jimillar waɗanda suka mutu ya kai kimanin mutum uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A bayanin kwamishinan 'yan sanda na jiha ya ce dole jama'a ku kasance masu saka ido.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Man Nura, wannan masifa Allah ya mana maganinta.
Amin ya Allah. An dai sallami yaran duka sun tafi gida ko?
Duk an sallame su gaba ɗaya, an sallame su gida.
To hakan yayi, domin bai kamata a cikin wannan hali da ake ciki na ɗarɗar a ci gaba da barin yaran nan a makaranta ba. Idan hankula sun kwanta sa dawo.
Haka ake faɗa a labarai. Ɗaya daga cikin mutanen da suka jikkata wajen harin nan ya rasu.
Ya rasu?
Ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nurse Faro.
Ai bi babban yaro.
Ya garin ne to?
Lafiya lau.
Ka ce kai ne a nan kenan.
Wallahi.
Ka daɗe a nan ne?
A ban daɗe zuwa ba, ni ma yanzu na zo.
To ina asibitin kuma?
Kai, ka san da yake night duty ne, yau na off.
A gaskiya ne, ta mu shiga ciki.
Alright, ba na.
Sannu Alawiya, jikin naki?
Jiki da sauƙi.
Ni fa har yanzu gode wa Allah nake da yasa kika tsallake rijiya da baya.
Bari dai kawai. Abin sai ka ce shirin fim. Bayan na je police station na gama bayani akan Aminu. Sai suka ce wannan abin nawa babba ne, dole sai na danganta da helkwata ɗinsu. Na waiga ban ga Yakubu ba, kawai sai na ji wani irin ƙara. Daga nan na ruɗe, ban sake sanin inda kaina yake ba, kawai sai na ganni a gida.
Allah ya tsare iyakacin haka.
Amin. Amma kamar ba ni da sa'ar zama a garin nan Gimbiya. Yaushe rabon da a ce wani mummunan abu ya faru? Daga zuwa na?
Haba Alawiya, daina faɗan irin wannan magana.
Abin da ban tsoro Gimbiya. Ina murna baba ya samu lafiya. Yanzu idan ya ji wannan labarin yaya zan yi?
Dan Allah Alawiya ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri Alawiya.
Gaskiya abin akwai matuƙar ban tsoro.
Ai, dan ma baka je ka ga ɓarnar da aka yi a station ɗin 'yan sanda ba ne shine yasa.
Ban je police station ɗin ba. Amma yanayin irin mutanen da aka kawo asibitin mu a jikace shi zai nuna maka irin yanayin harin da ɓarnar da harin ya yi.
Gaskiya ne. Wai ma na ji an ce ƙaramin yaro ne ma ya kai harin ko?
Ko kuma a ce an yi amfani da yaron ba? Ai babu yadda za a yi yaro ya kai wannan harin. Ka ga inda bom ɗin ya kace-kace da shi kuwa? To ko shura bai yi ba yaron, nan take ya mutu.
Gaskiya ne. Amma a ƙungiyance, ka gane? Ina ganin ya kamata mu yi wani gangamin taro, ka gane? Na wayar da kan matasa akan kada su rinƙa yarda ana amfani da su a yi irin wannan abubuwa.
Gaskiya ne, ya zama dole kowa ya tsaya a matsayinsa, ya kula, ya san matakinsa, saboda mutane sun saki jiki, ba sa kula da abin da zai je kuma ya zo. Kuma wannan shi zai sake ba da dama a kuma sa wani bom ɗin, amma da fa komai ya lafa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ai kuwa tun yanzu ya kamata mu fara tsare-tsare da shirye-shirye na wannan aiki saboda mu san lokutan da za mu fara su.
Haka za a yi.
Lafiya malam, har ka firgita ni. Me ya biyo ka ne? Gashi ka shigo baka yi sallama ba. Ina makarantar?
Ke dai bari Sabuwa, makaranta ba za ta yiwu ba. An sallami yara sun koma gida, sai hankali ya kwanta za a dawo da su. Kai, Sabuwa, al'amarin nan sai du'a'i. Da muna murna an samu kwanciyar hankali, sai ga wannan abu.
To Allah ya kawo sauƙi.
Amin. Ina yaran yau ban gansu ba kuma?
Suna ɗaki yanzu suna cin ƙosai. Baka ji ba malam?
To menene kuma, menene?
Dama maganar yaran nan ne.
Ya kamata ka taimaka min wajen sa musu ido. Ka san fa yanzu an ce da yara ake amfani wajen kai hare-haren nan.
Haka aka faɗa ma a labarai.
Da kuma maganar ɗan Asabe. Yaron nan na kasa gane kansa.
To yanzu so kike sabo in gano miki kan nasa?
A'a, ba haka nake nufi ba. Amma ka san duk inda aka ɗabi'un yaro sun canza, ya kamata a duba me yake faruwa a san matakin da za a ɗauka.
Abokina, ka ji normal go?
Kai kuma normal.
Kai yanzu kana nufin baka san normal ba? Baka hau network ba kenan. Baka hau babban layi ba kenan, Alaji.
Ba fa wani normal gaye.
Gaskiya gayan nan baka ji normal ba wallahi. Yanzu abin da zai faru, baran tujar da kai in balangwajar da kai, ka gane ai. Yawwa, saboda ka san eya ne ko ba haka ba ne. Iya ɗaukan cajin ka fa, iya fa yadda za ka manta da dukkan wani irin matsalolin ka fa na rayuwa, ka gane ai. Saboda haka yanzu kawai baran sake tujar da kai, ka gane ai, saboda gaskiya baka hau babban layi ba wallahi.
Ina kuma zaki? Amma Alawiya, yanzu kuma ina zaki je?
Zan dai fita. Hankalina dan ba a kwance yake ba. Dan sai na ji inda Aminu yake. Dan ban san me zan iya gaya wa baba ba.
To shikenan, bari in ɗauko mayafina sai mu tafi tare.
Ke matsala ta da ke kenan, Sabuwa. Duk lokacin da mutum ya shigo gidan nan sai kin san damuwar da kika kirkiro kika liƙa masa.
Malam, ya kamata a sama wa yaron nan wani abu da zai dinga yi don ya riƙe kansa, ko da ƙaramar sana'a ce.
To ai ke mahaifiyarsa ce, sai ki je ki samo masa. An faɗa muke neman sana'a in abu ne mai sauƙi, sai fa an biya kuɗin koyarwar.
To malam, ba sai a biya ba, kaga yanzu ko shigo a gidan nan baya sanyi, musamman in ya san zan tuhume shi.
Kin ga dakata Sabuwa, ni abubuwa sun mun yawa. Kawai ki faɗa masa ya je ya nemi sana'ar da zai dinga yi, domin ba za a rasa wanda zai koya masa ba.
Idan ka shige gaba ka kai shi malam, ai kaga za a fa ɗaukan abin da muhimmanci.
Tunda ba za ki ji abin da ake gaya miki ba, sai ki je ki ta yi, kanki ake ji. Kuma bari in gaya miki, idan akwai ruwan ɗumi ina so ki kai mun banɗaki, in kuma babu to ki sauri a ɗumama mun a kai mun bayi.
To.
Wa alaikum salam. Alawiya. Sannun ku da zuwa.
Yawwa malam.
Ina yini?
Lafiya lau. Ah, Alawiya, me yasa ki haka?
Wala ina cikin police station ne wannan abin ya ritsa da ni.
Ya subhanallah. Sannu. Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Amin.
Allah ya kiyaye gaba.
Amin amin.
Daman na zo ne in maka magana akan Aminu ƙanina.
To. Aminu kuma?
Haba ta ne, ya daga mutuwa kuma sai haba madan masisin mata, me faru ne? Ko ni ne miki laifi? Idan ni ne miki laifi sai na ba da haƙuri.
Wallahi ina cikin matsala ne, ina cikin tashin hankali.
Me ya faru kuma? Ki faɗa min me ya faru?
Wannan matar ce mana, in ban da kuturin wulakanci ta zo har gida ta ci min mutunci akan abin da bai taka kara ya karya ba, akan abin da na fi ƙarfin sa.
Wace ce a wannan garin da za ta zo da za ta taɓa min ke?
Wace ce kwan da kyautar dillaliya?
Dillaliya? To bari na je na same ta. Duk wanda ya taɓa ki a garin nan raba ni da shi sai alƙali.
Kwantar da hankalinka, ba fa wani abu ba ne, bashin ta na an samu kai biki kwanan nan. Akan ta zo har gida ta ci min mutunci, kuma na sa filaye na har guda biyu a kasuwa, ni dai ba a samu ma siya ba ne. Kuma yaran shaguna na duk na kore saboda wallahi ba su da amana, ba su da kirki.
Au, ta ne har shaguna ne da ke?
Kware kuwa, ina da shago guda biyu babbar kasuwa, sai guda ɗaya kasuwa bayan gari, sai filaye guda shida, sai dan wannan gidan da nake ciki.
Ya yi kyau hajiya ta. To wai har ma nawa take binki da za ta tattaki ta zo har gida ta ce miki mutunci?
Akan abin da ka fi ƙarfinsa ne, abin da bai taka ya karya ba, ba da an samu matsala ma ni ina ni na an san kayanta.
Tambayar ki nake, nawa take binki?
Na yi tsiya ina naira 50,000.
50,000?
Na ce naira 50,000, ko baka ji bane ka kurmance?
Kamar da na miki bayani a baya, magana Aminu fa babba ce. Kuma gaskiya a matsayinki na ƴa mace zai yi wahala ki ɗaujuru wannan kai kawo ɗin.
Gaskiya kan malam, abin da wahala.
To shi ne nake ganin shi ne baki shawara da ki koma dangi a samu wani namiji wanda zai ɗau wannan ɗawainiyar.
Malam, wa muke da shi? Ba mu da kowa.
To Alawiya, gadon kowa dai Allah. In san magana Aminu ce shiga ta sai a hankali, don sai mutum ya je ya shiga zargi.
Na gode da shawarwarin da ka ba mu. Allah ya saka da alkhairi.
Haba Alawiya, ba komai wallahi.
Za mu tafi.
In kun je kiyaye mun kya gaida mahaifina ko?
To zai ji.
Ah, in Gimbiya.
Na'am malam.
Ya kuma zan magana ki ta SSCE ne, kin je kin karɓo sakamakon kuwa?
Eh, na je na karɓo malam. Sai dai bata yi kyau sosai ba. Kasancewan guda biyu in samu dama. Saboda a lokacin jikin baba ya yi tsanani, a haka na haƙura da rubuta jarrabawar.
To amma da karki ƙasa a gwiwa, ya kamata da yake sake yin rijista ki zauna dai.
To malam, insha Allah. Na gode.
To madalla. Allah ba da sa'a.
Amin amin.
To ku gaida.
To malam.
Amma fa kin san na hidima a watan baya.
Au, gori ma za ka min kenan.
San ba haka ba ne. Ina so ne dai nuna miki yanayin garin.
To ni dai gaskiya in dai ba a san yadda aka fidda ni daga cikin wannan rikita-rikitar ba, to abin wallahi ba zai kyau ba. Shafa ta kai ni ofishin 'yan sanda.
Ai ba wanda ya san ina garin nan da numfashi na da lafiyata, ba wanda ya isa insha Allah. Babu wanda ya isa ya kai ki gurin 'yan sanda.
Ina sani in dai kana na baka taɓa bari a wulaƙanta na ba.
Amma fa hanzari ba gudu ba.
Sai aka yi me kuma?
Ya kamata a yi ta ta ƙare ta ne. A samu a ganganta a yi auren nan domin na gaji da wulaƙancin matata.
Da kake ci na baka na zuba. Fara kashe wannan gobarar ta kunno mana tukunna ko? Ni nake shirin ɗaura ka kan dukiyata ma ga baki ɗaya?
Amma dai duk da haka ya kamata a yi magana auren nan. Zan yi ƙoƙari in samo kuɗin sadaki a ɗaura mana aure kowa ma ya huta.
To shi kenan. Je ka nemo naira 150,000. 50,000 biya wannan jarababbiyar kuɗinta. 100,000 kuma da gyaran ɗaki.
150 ta ne?
Ab, ba auren kake so ba kenan. In ba dai ina ƙaunar ka ba wallahi 500,000 cas sai ka kawo ta. Muka gyaran gidan ma ga baki ɗaya ba wai ɗaki ba. Amma ka san dai nan zaka dawo ko?
Da gaske?
Ƙwarai kuwa. Ai komai nawa kai ne. Wakili na masoyi na.
To shikenan, bari in je in san yadda zan yi. In samu dan kin san fa da zafi zafi kan bugi ƙarfe.
To shikenan sai ka dawo ɗin.
Yawwa.
Hello, Sale kenan.
Ni dai Baɗejo zan ce. Amma na yi missing ɗinki fa.
Ba wani na, da kai missing ɗina ai da ka kira ni sosai.
Ba haka ba ne. Aiki ne ya min yawa. To me kike so in yi da zai nuna cewa na yi missing ɗinki?
Kaga Sada, komai za ka ce dai ba yarda zan yi ba. Kai da yanzu faɗa min. Na san dai ka kira ni ne don wata maganar.
Kin ga, maganar wasa ta wuce. Ina da wata matsala ce da nake neman shawararki akan assignment ɗin da aka bani.
Sada kenan. Ai wannan ba abun damuwa ba ne. Duk lokacin da ka shirya, I'm at your service.
Sai oganiya.
Sada kenan, ba ka da dama dai.
Alawiya, biki ji ba.
Kada dai in ji wasa.
Ni ko kun yi magana da Nazir a waya?
A'a, kin san ba ni da waya.
Abin da mamaki, a garin yaya?
Ke dai bari dai. Na rasa lambarsa a inda na samu wannan raunin.
Amma gaskiya ya kamata ki sake neman lambansa.
To ko za ki taimaka ku kira ni wajen Aibi, ko Allah ya sa na samu lambarsa don in samu damar yin magana da shi.
Gaskiya Alawiya, ki manta da wannan magana. Ba zan iya raka ki gurin Aibi yanzu ba.
Haba Gimbiya, idan baki tausaya min ba, dan Allah ba zai tausaya min? Ki taimaka ki raka ni ko zan samu damar yin magana da Nazir.
Me haka kuma?
Da wa kuke waya? Ai tambaya kawai ne.
Kuma da ni ba nake waya, ita riga ta ji in ma wani ne.
Kin ga Karimatu?
Ya aka yi?
A gaskiya ina so mu muhimmiyar magana tsakanina da ke. Seriously.
A kan me?
Abin da yake tsakanina da ke ne.
In dai wannan ne, na haƙura, ba na son ji.
Kulwa. Kulwa.
Inna. Ba ita bace, inna.
Dan Asabe. Dan Asabe.
Inna.
Me ya same ka? Me haka?
Inna.
Magana nake maka. Dan Asabe.
Inna, tare mun.
Me zan tare?
Gini faɗowa zai, inna.
Subhanallah ne. Dan Asabe.
Ki taimaka mana dan Allah.
Subhanallah. Dan Asabe.
Rubtowa fa zai, inna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki taimaka, inna.
Malam, makota na Allah ka mun taimako dan Allah, Dan Asabe.
Tare. Inna. Wai.
Dan Asabe.
Inna.
Wayyo malam, dan Allah ka zo. La ilaha illallah.
Inna. Tare mana.
Dan Asabe.
Faɗuwa zai, inna.
Malam.
In ya faɗi mutuwa zan, inna.
Dan Asabe.
Inna, ki taimaka mana.
Dan Asabe.
Mutuwa fa zan.
Dan Asabe.
Inna.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Alawiya? A'a, ki ce ma tare kuke da mutuniyar. Su samu guri ku zauna mana.
A nan ma ya ishe ni.
Ta shi kenan, ba damuwa. Sannun ku da zuwa. To, gaskiyar magana da ita ce, shi kansa Nazir ɗin ya ce min sai ya hau kan dutse ko kuma saman bishiya tukunna yake samun sabis ɗin da yake yin waya.
Kin ji Gimbiya, me abin yi?
Tunda shi ya bada salawan a baki yayi namban shi, a haka ake hakura ki karɓa. Wata rana insha Allah za ku samu daman da za ku yi magana da shi.
To shi kenan, shawaran Gimbiyan shi ya kamata a bi. Ka bani lamba, idan ya so daga baya na neme shi.
Okay, to bari in baki namba.
Yawwa, to gashi sai a soye soye soyayya lafiya ko?
Ka ji Abi, to mun gode, sai an jima.
Alawiya, idan kun sami keɓewa da Gimbiya sai ki ɗan ƙara kafa min gwamnati na saboda ɗan kama ƙasa, eh.
Abi ke da ko dai akwai wani abu a ƙasa ne ban sani ba.
A akwai wada. A ta gaya miki ba?
A'a. To a dai zage da addu'a.
To shikenan. Gimbiya, sauka lafiya. Shikenan, gaida gida.
Aha.
Officer.
Yes, sir.
Yanzu da muka kammala taro na security meeting da ake yi, kuma report ya nuna cewa mutanen nan ba sun sake shigowa. Don haka matsakaimi a wurin ku ya zama dole.
Babu damuwa, sir.
Idan da wata matsala ko wani taimako na gaggawa da kake ganin kuna buƙata, ya kamata ka yi ƙoƙari ka sanar da mu akan lokaci.
With immediate effect, sir.
Kuma wannan report da yake hannunka na karanta shi don an turo min shi na wancan aikin da kuka yi na baya.
Thank you, sir.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum. Ma Nura, ai daga can gida nake, aka ce ka tafi makaranta ɗauko babur ɗinka da ya lalace.
Wallahi kuwa na ɗan samu wasu 'yan kuɗi ne zan kai shi a gyara shi.
Yayi.
Wallahi.
To damun wata babban matsala ce ta tunkaro ne. Shi ne ji dashin da za ku fara. Shi ne na zo nake so nima a sani a ciki. Amma dan Allah a taimaka min a ban ɗaukar farko.
Ai dama tun da na ganka ka ɗan taho afujajan, na san da magana. Amma kai ma Ayuba ka san wannan buƙatar ba mai yiwuwa ba ce ba.
Haba ma Nura, ka san ni da kai ba ta ɓaci. Duk garin nan ba wanda zan kai wa kukana sai kai. Yaron waje na ɗan Asabe nake so zan biya wa ya ɗauki jarabawa ta kuɗi.
Ok, wato private?
Haka aka yi. To shi ne lokaci yana nema ya ƙure min wajen biya masa rijista. Ga hidimar gida da taimun yawa. Sannan ina so ko ɗan kantin nan na yi.
Ai kama kara kam. Gaskiya kamar yadda na gaya maka, dashin nan ba na malaman makaranta ne kaɗai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kamata a ce mu ɗan zauna mu ɗan huta, kin ga Madi ya gaji.
To mu zauna ko daga nan. Bismillah.
Bismillah. Wai Allah. Yauwa Gimbiya, me zai hana ki bawa Aibi dama?
Haba Alawiya, a halin da nake ciki a yanzu na tsananin rayuwa, ni ba soyayya ce a gabana ba. Fata na in gina rayuwata da ta murda ta 'yar uwata. Ba ni da lokacin ɓatawa kaina soyayya.
Haba Gimbiya, ai soyayya wata aba ce mai kyau, musamman ma da in kin yi dace da masoyi na gari. Da kin san halin da na shiga a kansa. Ina tausayawa masu soyayya irin tawa.
Alawiya, bar maganar nan kawai.
Ki dai sake tunani. Haidar baya nan, ba a san ranar dawowarsa ba. Kuma gashi ba wani takamaiman magana ba ne tsakaninku. Me zai hana ki bawa Aibi dama? Ko yana da wani aibu ne?
Ni ban ci iya da wani aibu ba. Kawai dai a bar wannan magana a halin yanzu.
Gimbiya kenan, ana so ana kaiwa kasuwa.
Don Allah ma Nura a taimaka mun. Don Allah ma Nura a taimaka Nura. A taimake ni ma Nura. Ba na son yaran nan ya rasa makarantar nan ma Nura. A taimaka.
To shikenan. Amma gaskiyar magana kamar yadda na gaya maka, ka ɗan makara. Amma dole za a saka ka dan a ceto rayuwar wannan yaron kar ta lalace. Kuma ka yi sa'a, ni ne ɗaukar farko zan baka.
To ma Nura, na gode wallahi. Allah ya ƙara arziki ma Nura, na gode.
Sai dai wani hanzari ba gudu.
To me kuma?
Zan samu Malam Mukutar da Malam Habu in sanar da su, duk da na san ba za su ce a'a ba, saboda tare da su za mu yi dashin.
To shikenan, babu damuwa. Madalla ma Nura, na gode.
Amma fa Ayuba, kar ka saka wasa a cikin harkan nan.
Haba, ai inda ne Ayuba, kar ka ji komai. Ba damuwa ma Nura. Kar ka ji komai ma Nura, na gode.
To shikenan.
Na gode ma Nura. Allah ya saka da.
Okay, sir. To ya yi kyau, sir. Nan da minti 5. Sai ka ji ni.
Karimatu.
Good day, sir.
Easy.
Ga files ɗin nan.
Okay. Aikinku yana kyau.
Thank you, sir.
Welcome. Amma wannan ai yana da buƙatar follow up.
Eh, dama mai Kefas ne yake following up. Ina gama.
Sorry, sir. I'm late.
Yawwa, gashi nan ma.
Ba damuwa. Ah. Aikinku yana kyau. Ku ci gaba da jajircewa a kan abin da kuke da.
Thank you, sir.
Okay, sir.
You are welcome.
Permission to leave, sir?
Yeah, fall out.
Thank you, sir.
Ki bari in ƙarasar ki je ki huta. Ke koyaushe kina cikin aiki haka?
Haba, a ina aikin yake? Ki bari kawai zan ƙarasa, ai baya da yawa.
Allah ya bar zumunci da ƙaunan juna.
Amin gimbiya. Wai ni kan yaushe Sa'adatu za ta dawo?
Eh, ya danganta, ba mamaki nan da 6 na yamma ta dawo. Tunanin me kike yi ne haka? Ki dinga hutar da zuciyanki. Ki bar wa Allah komai.
A lafiya dai Oga Aibi. Ina wuni? Oga, oga. Oga, ka san Allah? Oga, wallahi Allah kana burge ni, ina yin ka fa sosai fa oga. Allah wallahi oga ina yin ka ba kaɗan ba wallahi Allah. Ya oga, Allah me zan samu ne yanzu ne oga, kaɗan yarfa mun wani ɗan abu mun eh ya ne oga, saboda ka san fa kai nawa ne fa. Allah ina yin ka wallahi tallahi.
Gaskiya ba wani abu da zaka samu. Kuma ma idan ma an baka wannan abun zaka ji kai ta amfani da shi kana ƙara sama hazo.
Kai oga, bar wannan maganan. Wannan abun da kake gani maganin zazzaɓi ce. Ina wannan ciwon majan da ake yi kowa kawai sai rashin lafiya yake yi, ka gane? To maganin ta ne wannan oga. Saboda ni ma gaba ɗaya na ji jikina ne gaman eya ne ba na iya gane abin da yake faruwa, abin da ya sa na je nemo wannan maganin kenan. Maganin maja ce, ka gane ko oga?
To tunda haka ne, ba ni shi nan. Tunda kai ma ka san maja ba kai kaɗai take damu ba ko? Ni ma kuma ina yi.
To ai baka san wani abu ne. Oga, kana ji? Ita wannan maganin na mutum ɗaya ne. Ko ba ka ba ne oga, kuma ka bari ta wuce wannan saboda kawai saboda ni aka yi wannan maganin. Ka gane, za ka iya zuwa asibiti za a haɗo ma naka harkan.
Ka san wani abu ne?
Eh.
Gai.
Ina ji oga.
Wallahi da wannan shirman da kake yi, ka gane? Da ƙoƙari kai ka koma makaranta. Za ta canza ma rayuwa.
Ka gane? Ni zan taimaka maka wajen koma makaranta. Ka koma makaranta kai karatu.
Haba babban yaya, kai ka san dawa ta ɓaci wallahi, yanzu ba boza, ya za a yi in koma makaranta yanzu? Ka san gaba ɗaya ba zai yiwu ba ai, ko ba haka ba ne oga?
Wai nawa ne? Na ji kana kiran wani boza boza. Nawa ne kuɗin makaranta?
Kai oga, ka san ma wani abu ne? Kawai ka bar dai batun maganan makarantar nan ma wallahi, saboda inda ganin nan kaina ya ɗauki zafi over. Ko da makarantar na koma wallahi ba ma wani gane abubuwa zan ringa yi ba, saboda kaina ya riga da ya ɗauki zafi, ka gane? Yanzu oga, yanzu abin da nake so ya faru kawai, ka gane ko oga? Yanzu wannan babur ɗin ko na ganta gaba ɗaya ta yi kura ta yi datti, ka gane ai oga? Kawai ka ɗan bada wani abu kawai a ɗan tsilla ma ita kawai.
Ka gani babur ɗina ba wanda tiye ba. Ba na buƙatar wankin mashin.
Yanzu dai oga kana nufin in ware kenan?
Hello?
Shikenan oga, na ware.
Abokina. Shikenan, bari yanzu zan shiga ne shirya ne wanka sai in same ka.
Karimatu. Karimatu. Haba dan Allah. Kina ji fa ina ta kiranki, kika share ni.
Ya akai?
Dama cewa na yi me zai hana ba zan miki lift na kai ki gida ba, har gida, ƙofar gida.
Sai kuma na ce maka ina buƙatan haka?
Na san baki buƙaci hakan ba. Ni na nema haka. Amma na ga 'yan kwanakin nan you totally change. Ko dai dan an yi wasa da transfer ne zuwa another office? A'a, ki gaya mu.
Kaga duk abin da za ka faɗa, ka faɗa. Amma dai motar ka dai, ni dai ba ni hawa. Kaga tafiya ta.
Karimatu matsala. Okay, see you tomorrow.
Amin wa alaikum salam. A'a, haka dawo?
Gani kuwa?
To, da labari dai.
Ai komai yayi daidai.
Alhamdulillah, Allah na gode ma. Wallahi da har na kira dillalin na ce kar ma da filaye ni ko ma nawa ne ma a siyar. In biya wannan jarababbiyar kuɗin ta, ka ta ƙara dawowa ta ci mun mutunci.
A ba ta ne. Ina garin nan ki sa kadarar ki a kasuwa? Ba dai Ayuba ba. Ai dai ina nan sai dai arzikin ki ya ƙaru. Ni da nake fata nan gaba in rushe gidan nan in sake wani. Saboda haka ki sauri ki je ki dakatar da dillalin.
Kwantar da hankalinka, ina shiga zan doka mai waya in ce gaba ki ɗaya ma ni na fasa.
To gara haka.
To, wai a ina ka samo ni?
Ke dai ishiru.
Na yi. To nan da yaushe zan sa tsammanin su?
Sha kuruminki, nan ba da daɗewa ba zan kawo miki su lakadan ba ajalan ba. Ai an daɗe ma a kai ƙarshen wannan wata.
Gaskiya ne nawan. Ai, ba don wani abu ba. Da na ringa ɗan buɗa.
A'a, dakata da guɗin nan, tanade ta sai ranar bikinmu.
To godiya nake.
Ayya ayya ayya, a lafiya da je to bara ka ci kasa ba, ya garin ne?
Eh gaye, lafiya wallahi.
Ayya mana.
Wai ka ga da bakin kasuwa zan je ma wallahi, tun ɗazu na gaji da zama a nan, shine in ce kawai bari in ɗan tashi yanzu na fasa.
Kan bara uban nan, ayya mana, to ya garin ne, me yake faruwa ne?
Lafiya lau gaye, kai.
Eh.
Ka ce har ka samu time ma kai ka je gida ka wan canja kaya ka ɗau wanka.
To kai, wanka ƙarya ce, ai hozula ne ni inda ganin nan. Amma sai dai wani lokaci idan ban da kuɗi, idan na haɗu da wani gara wankansa nake yi, ni fa babu ruwana wallahi Allah. Ko ba haka ba ne, taɓa kiɗa taɓa karatu ne wallahi Allah.
Allah gaye.
Shege Allah wallahi. Ka san ma wai me yake bani haushi ne?
Me ya faru?
Wani gara ne mugun bani haushi, kana ji?
Wa kenan?
Wai wani shi, wai shi aibi. Kana ji?
Eh.
Wai wani hankarar da ni yake wai gaba ɗaya in koma makaranta.
To sai ka ce mai da shekarun ka za ka koma makarantar?
Kai baka san me ba, ai ya mugun ɗaga min hankali, ya bani haushi wallahi. Wai har da wani wai zai tallafa min kuɗin makaranta in koma makaranta, wani mai mutu ya tashi, wani waye da waye kawai ke ta hankarar da ni. Kai ƙarshen abun ma gaba ɗaya ma na ji raina ya ɓacin tashi na ware na barsa a wajen.
To ai kai baka iya ba. Ai in ni ne sai in ce na yadda na ga iya gudun ruwarsa, in ce ya biya min kuɗin karatun na gani in zai iya. Ai haka ake yi.
Gaba ɗaya share shi ɗan yawa ne, mugun ɗan akuya ne. Geto, wai kai ka san wani abu ne?
Me yake?
Na ji ma wai yana neman kansila a garin Daɗin Kowan Dango.
Ha, ba wai neman kansila yake ba. Ƙungiya ce fa kawai suka buɗe a cikin garin Daɗin Kowa ta tallafawa samari da matasa, kuma shine shugaban sa Aibu.
Kan bara uban nan. To ai mu babu ruwanmu da wannan. Aibun banza. To ni me zan yi da wani ƙungiyar aibi? Ai kawai muna tare da Nuhu, ba zai faɗi ba, kawai muna tare da shi a koda yaushe, ka gane ai. Ko ba haka ba ne? Ai ya mana Geto, ai ya. A to yarfa ni za ka yi? Ka ce kana ma tare da aibun kenan. To lallai Geto za mu tafi daban-daban kenan.
Kaga kai dai gaye. Ai dai mu gani.
Gaskiya za mu tafi daban-daban kenan, kowa ya bi hanyarsa kenan kawai. Allah ni saboda ni ina tare da Nuhu wallahi tallahi. Ayya, saboda ka ba wani waye waye kawai ni bara na war suke kawai.
Alawiya, lafiya?
Tafiya zan yi, Gimbiya.
Tafiya kamar yaya?
Na fuskanci ba zan samu halin da Aminu yake ciki ba. Gashi kuma hankalina a tashe yake. Na baro baba a gida da shi da su Bintalo.
Don Allah Alawiya, amma kin yi gaggawa. Ki bari sai.
Ki bari kawai in tafi. Ki yi haƙuri. Bisalam.
Idan ba ki fito daga cikin ɗakin nan ba, zan miki rashin mutunci.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa. Sabon.
Haba baban Badaru, bai kamata ka dinga ɗaga murya hakan nan ba.
Yanzu malam, kana yau kanka adalci kuwa? Ka dubi da kalarka take sauyawa saboda daɗi da kake ci a waje. Mu kuma nan ka ki ɗaukar ɗawainiyar mu, kuma alhali kana da shi. Ka bar 'ya'yanka sai ka ce almajirai.
Ai kai yanzu ka gama komai. Abin da ya riƙe ɗaurin aure.
Zan ɗauki babban mummunan mataki a kanki.
Ka daɗe baka ɗauki mataki ba. Malam, tura fa ta kai bango.
Daɗin Kowa. Sabon salo.